Yadda kuke saba dai, yau ma dai ga mun ƙara dawowa tare da Alhaji Labaran Ɗan Kwamba, ko in ce Ɗan Gwamba, makaɗi na dambe a tarayyar Najeriya, shahararren makaɗin dambe a tarayyar Najeriya. Kuma za mu iya cewa me sunan sarautar kama?
Galadiman mawaƙa.
Galadiman mawaƙan damben Najeriya. To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, gashi mun sake dawowa. Kamar lokacin da muka ɗan yi fira da kai, ka gaya mana tarihinka. To wannan karo ba za mu ce za mu nemi tarihinka ba saboda ka gaya mana tarihinka.
Masha Allah.
Yanzu za mu tattauna ne akan yanayin dambe da kuma yanayin 'yan dambe da kuma yanda kuke kallon dambe da kuma yanda ya kuke kallon ma dambe a yanzu da kuma yanda dambe za ta kasance nan gaba. Ganin cewa yanayin damben da da yanayin damben yanzu abu akwai bambanci sosai. Bara mu fara da halin da ake ciki yanzu na damben Ramadan da Manu Shagon Garkuwan Cindo. Alhaji Labaran Dan Gwamba, kai ne makaɗin dambe a nan gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke nan jihar Kano. Ku ne kuma kuke kiɗa a lokacin da ake fafata wannan dambe na Manu Garkuwan Cindo da kuma shi Ramadan na Shagon Autan Ɗan Banza. Wannan dambe an yi turmi ɗaya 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 har turmi takwas a karo na farko, damben ba ta yi gwani ba. Aka sake dawowa karo na biyu, aka turmi shida, dambe ba ta yi gwani ba. Ku ne makaɗa, ya kuke kallon wannan dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Malam Ali, kamar yadda kai mun tambaya game da al'amarin damben Ramadan da Manu na Garkuwa. To tsakani da Allah, ni dai tun ran da nake ina kiɗa, dambe ɗaya ne wanda ya ɗauki hankali na ya ɗan kwatanci wannan damben na yaran, shine damben Autan Ɗan Banza da Alin Ba Ta Isakka. To a kasarin gaskiya fi sabilillahi, wannan damben ko da Gundumi da Mamman Ɗan Sanyi ne ake buga damben nan, ƙayatarwar shi bai wuce haka ba. Saboda yaran nan sun tsaya tsakani da Allah sun yi damben nan. Kuma Allah bai nufa damben nan ta yi kisa ba. Amma mu dai, ni dai fata na yanzu nan wannan damben Allah Ubangiji ya sa wannan Lahadin mai rabon samu ya samu a wuce wurin, wahala ta ƙare musu yaran nan. Abinda a fata na kenan.
Wannan dambe za mu iya cewa dambe ne wanda duniya take so, kuma 'yan kallo suna bibiyan wannan dambe a koda wani lokaci. Ya kuke gani yanayin 'yan kallo? Wanne ƙorafi kuke jin 'yan kallo suna yi? Sannan me kuka fahimta ga 'yan kallo akan wannan dambe?
To 'yan kallo dai masu kallon wannan damben suna da ƙorafi, sun kasu kashi biyu. Wasu suna da ƙorafin cewa wahalar ta yi yawa, a raba, a haɗa a raba musu wannan competition da an kai. Shi kuma kasan al'amari na sport, in dai har gaskiya ake so ko a ƙwallo ne, to fa dole ne sai an ci waccan ƙungiya ko kuma wannan ɓangaren na dambe sai wani ya faɗi sannan za a gane wane ne gwani. I don tausayi suna da ban tausayi, amma to kuma abu ne wanda ka sa kanka, ka san daɗin shi, ka san wahalar shi, kaga duk yadda ya zo ma bawa sai ya sa hannu biyu ya ɗauka. Don ba komai ba, kowa bai san inda arzikin shi yake ba. Kuma a kasarin gaskiya inda ake na a wannan damben, ƙorafin da suke yi, wasu suna cewa a raba, wasu kuma suna cewa a'a, su fa suna buƙatar kallon damben nan, bai musu daɗewa ana yi ba. Don haka su sun fi son cewa sun fi son kawai su ga damben nan an kai ƙarshe, su fi son su ga ƙarshe da kansu.
Haka ne.
Eh, to mu kuma da an makaɗa masu haɗa damben, ni a rayuwata, Malam Ali, tsakani da Allah ina son damben nan a wannan satin ta ƙare. Tsakani da Allah ina so.
To misali wannan dambe za mu iya cewa wannan masu ƙorafin cewa a raba musu. A naka ganin, kana ganin sun yi magana ta fahimta ko kuma sun kana ganin abin da suke faɗa daidai ne?
To ai ka san shi ɗan kallo da kallon dambe da mai kallon dambe ko kuma da damben kanta abu ne na ruɗanin hankali. Ba kowanne ne yake da tunanin in na yi magana irin kala kaza za ta yi ba daɗi ko kuma za a yi kaza, za a yi kaza. Shi ɗan kallo abin da dai a cikin zuciyar shi wani kawai shine yake faɗa. Bai damu da son zuciyar wane ba, bai damu da gyaran wane ba, bai damu da a'a, Al'amarin nan wani ya ban tausayi ba. Yan tsiraru ne suke da fahimta cikin al'amarin harkar dambe.
Haka ne. Ai Alhaji Labaran Dan Kwamba, idan muka yi gaba kaɗan za mu ce ka yi harkar nan ta kiɗan dambe kuma ka daɗe kana yi, ka ɗau shekaru kana yi.
Gaskiya.
Ka ga jiya, ka ga yau. Yanzu idan muka duba yanayin damben yanzu da yanayin 'yan damben da, me za ka iya gaya wa 'yan kallo bambancin 'yan damben da da kuma 'yan damben yanzu?
To alhamdulillah, ai Malam Ali, wannan abun, wannan amsan ma kai ma ta shafe ka da kanka da kanka. Na farko, 'yan damben da sun san wanda a iyayen gidansu, sun san mai basu. In ₦5 kake ɗauka kana ba ɗan dambe, to a ɗan damben da ya daraja ka, ya fifita ka akan kowane al'amari nashi. Kuma baka bai isa kai mai magana ka ce mai wane ba na son abu kaza ba, kuma shi ɗan damben da ya yi shi. Ɗan damben yanzu waɗanda suke da ɗa'a 'yan tsiraru ne, da mu makaɗansu da su 'yan damben, ba kowanne ne adda tunani idan na yi abu kaza fa zan ɓata gefen sana'a na. Kawai dai illa iyaka an je an shaye-shaye, wasu masu yi fa sai a zo, in ma na zo na yi nasara walillahi alhamdu, in ma ban yi nasara ba walillahi alhamdu. To ka ko ga a rayuwar ɗan adam babu abin da ya kai rashin ɗa'a da kyautata ma iyayen gidanka a sana'arka. Kai ba ma dambe ba, ko a kasuwa ka ce wannan in ya zo yau ka ɗaure mai fuska, wancan ya zo ka ɗaure mai fuska, a kwana a tashi sai ka nemi mutum baka same shi ba, balantana wanda ke dambe. Don haka ita dambe tana son respect wanda baka yi tsammani ba. Dan dambe yana ana son a yi respect guda wuri uku. Na farko, ya wurin mai gidan shi wanda ke bashi ₦5, baka san yadda ya samu abinsa ba. Na biyu, respect ya zo wurin ƙungiya don ita riƙe da kai. Na uku, respect ɗinka ya zo wurin makaɗinka don baka san wace rana ce za ku haɗu ku tallafa ma juna ba.
Haka ne. To misali, za mu iya cewa 'yan damben yanzu akwai bambancin ladabi kenan, kamar yadda na fahimce ka, kamar yadda ka faɗa da Turanci shine respect.
Insha.
Misali za mu iya cewa to ya yanayin kuma damban da za ka ga ɗan damba, idan 'yan damban da idan suka zo, ba ku makaɗa sai kun haɗa musu damba ba, kowa ya san abokin dambansa, amma yanzu suna jira sai kun haɗa musu dambe.
To ai akwai Akwai dalili.
Me ya kawo haka? To me ya kawo haka?
Yawwa, da ɗan damben da ni ina tutiyan ni ɗan damben arewa ne, ko ina Gurmaɗa ko Jamus, mun yi dambe kama a Sokoto, wani ya buge ni, idan na ji labarin yana Kaduna, ba na jiran ƙungiya ta tura min kuɗi ko yanzu ni ne zan taso, saboda ina da haushin wannan kisan da ya mun, zan zo ne in same shi, ko dai in rama ko ya ƙara mini. To yan damben yanzu shi kuma ba kula shi wannan ba, sai dai makaɗi kai ka ta da shi kayi, saboda abin ya taɓarɓare.
Haka ne.
Sannan babu abin da ya jawo shi, yawancin ƙungiyoyi su suka lalata dambe.
Me yasa?
Su suka lalata yan dambe. Yawa, da ɗan dambe ne idan ya ji abokin dambensa ko da kisa ko ba kisa sai ya same shi gari kaza. Yau ƙungiyoyi akwai su a birni, akwai su a ƙauye. Wannan ya bada kuɗi saboda wane ya je gida ne, wancan ya bada kuɗi saboda wane ya je gida ne, wannan ya bada kuɗi saboda wane ya je gidan shi. Abubuwan gasa sun yi yawa yanzu. Ƙungiyoyin in dan ka duba kamar su fi 'yan damben yawa da birni da ƙauye, kuma sun riga sun sagartar da 'yan dambe. Yanzu ka diba mu makaɗa yanzu, har ma mu wa ƙungiyoyin dambe kaɗan. Da gidan dambe ɗaya sai ka je ka cimma group ɗin makaɗa guda uku, huɗu, amma yanzu ina ne kake zuwa ka samu group uku? Sai dai guda biyu ɗan dama dama. Amma akasari yanzu ka diba, ni ina Kano, in ba yanzu zuwan Rabi'u nan ba mun ka zamo biyu, wani ɓangare in ji sauƙi ba. Yanzu a Shafa a Katsina shi kaɗai yake. Yanzu wuri ɗaya ne na san akwai makaɗi biyu, shi ne Diye Diye, ga Auta ga Mamuda. To ka ga nan da duk an ka ce Auta baya nan, ai Mamuda zai tare aiki. Idan kuma an ce Mamuda baya nan, Auta zai yi aiki. Amma wallahi duk makaɗin da ya zauna gidan dambe shi kaɗai, wallahi ko ya so ko kai ya so, ko da adawa ko babu adawa, ya san wallahi zaman mutum biyu ya fi zaman group biyu, ya fi zaman group ɗaya.
Haka ne.
Sannan su ƙungiyoyi sun riga sun sagartar da 'yan dambe da kuɗi. Ni ai in wani ya ba wani kaza, ni kuma kaza zan bashi don in hana shi zuwa gidana. Kuma ba su da haɗin kai gaba ɗaya, ƙungiyoyin ba su da haɗin kai. Don da akwai haɗin kai, da mu makaɗan da 'yan damben duk za su ci ƙaniyar mu la'ada waje. Wanda duk ya saba maka yanzu, kamar ni nan in saba ma ɗan Liti in fushi in bar gidan shi. Duk ƙungiyoyi na waɗanda a fitattun ƙungiyoyi, kaga Birnin Kebbi, Sai a ce maka Katsina, nan Kano ko Kaduna ko Abuja, gidan Ali Zuma ko gidan Ɓamɓarewa, ko kuma in wuce a ce a yi Lagos ko kuma a je Ibadan. Idan dai kan suna haɗe, idan dai har ba su yi ƙoƙarin gyara tsakanin wani da wani ba, wannan makaɗin ko ɗan damben bai ƙara dambe gidajen nan gaba ɗaya, kuma sun tsaya a haka, sun tsaya tsintsiya maɗauri ɗaya, ya za a yi su samu ƙalubale tsakaninsu da 'yan dambe?
Gaskiya ne.
Ka ji abin da Allah.
To misali, bara mu ƙara shiga wani ɓangare.
To.
Kamar ku makaɗa ne, kuma kowa san dai makaɗi yana son alkhairi daga wajen ɗan kallo ko daga wajen ɗan dambe.
Gaskiya.
Wasu 'yan damben su ne muku alheri, wasu 'yan damben kuma ku da kanku a waƙa kuna kiransu marowata.
Yi to ai.
Misali, ya kuke jin kuke kallon ɗan dambe mai rowa, ya kuke kallon ɗan dambe mai kyauta?
To Mala Ali, yanzu kamar kai ne ka kasa kayanka, ko kuma yau wannan firar da muke yi, ai buƙatar ka a samu mutane masu fahimta, masu kamala su kalli wannan firar tamu kuma su fahimci menene muke nufi. To sai Ali ya zamanto yanzu in ka tura shi sai kowa ya ƙi kallo, ya zaka ji?
Ba daɗi.
Ba daɗi. To haka tsakaninmu da ɗan dambe. Sannan ɗan dambe, ko da baka da kyauta, idan kana da ladabi tsakaninka da makaɗi, kuma kana tunanin idan baka yi mai ba yau, gobe za ka iya mai, shi ma makaɗin yana tunanin idan wani ai in bai min yau ba, gobe zai iya yi mai. Me a haushinka da shi? Eh, babu. To ladabi da biyayya shi ya ɓata ɗan damben yanzu.
Haka.
Shi ya rashin ladabi shine ya ɓata ɗan damben yanzu nan.
To misali, shi wannan alheri kusan za mu iya cewa zuciya tana son mai kyautatawa, mai kyautata mata. Idan ɗan dambe ne muku kyauta, yi ne muku alheri, a zuciyarku kuna jin kuna son a buge shi, ko kuma dai kuna jin aka buge shi kuna jin zafi, ko abin da ya kama da haka?
Ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Har abadan duk ɗan damben da ka ɗauko naira 50, 100 ya baka ko abin da ya fi haka, kai dai a rayuwarka ka san dai ka kasa kayan da za a haɗi ne, amma kai da kanka ka san wani ɗan dambe baka son ya haɗi. Ko da zai haɗi kuma kana son haɗuwar ta zo mai da rangwame, ta zo mai da tunani, ta zo mai da sauƙi, ba don komai ba saboda gobe ya tashi shi ma ya nemi fansa cikin nishaɗi, ko ba
Minti ɗaya da Allah. To misali Labaran, idan muka ce ɗan dambe da yake muku kyauta kuna jin zafi in aka buge shi. To ya kuma wanda baya muku kyauta?
Ah, baka jin ina faɗa cikin wata waƙa tawa?
Eh.
Duk ɗan dambe da ke rowa, shege Allah sa kullum a yi mai rauni. To yawancin makaɗa ma suna wannan kalma. Tun ga manyan mu a baya ma suna irin wannan kalman, to balantana mu da yan bana bakwai, don makaɗa yanzu mu yan bana bakwai ne. Ka gani, duk mai marowa ai ko ya faɗi sau 10 ba za ka ji haushi ba. Saboda me? To in ji haushin ka akan me? In ji haushin ka ko kuma in ji ciwon an da ke an kashe ka saboda me? Da wace hujja? Babu.
To misali, idan muka zo ɓangaren 'yan kallo fa, su kuma 'yan kallo masu alheri da kuma wanda ba su alheri fa?
To ai ɗan kallo shi mai alheri shine uwa uba, amma wanda duk zai ba da kuɗi ne ya shigo gidan dambe, ai mu mun gama da shi. Ai ya zama cikin masoyin mu.
Haka ne.
Don kila ƙarshen kuɗin da ka ba da, in ƙungiya za ta ba da kuɗin abinci, kila an haɗa da kuɗin da ka ba da an bani na je na ci abinci, sai ya aje ka maƙiyina.
Haka ne.
Ai ba zai yiwu ba.
Akwai wata kalma yawanci da kuke yi, sai ku ce akwai ɗan kallon da ba zai baka ba, kuma in wani zai baka sai ya hana. Ya kuke jin irin waɗannan?
To ai ka san kowane ɓangare akwai minahiki, ko babu? Akwai kuma ɗan ɓanna wuri. Kai baka ba da ba, ka hana wani ya ba da.
Haka ne.
To wanda ai ni in na samu ma irin wannan ko ai duniya ta gama ji da shi, kuma zan faɗi suna ne direct, bana jin kunyar shi, bana jin tsoron shi, don duk abin da za a yi a yi, sai ya ji sunan shi a media ta tafi, ba ruwana.
To ya kuke gane cewa mutum yana hana a baku?
Eh, ai alama ne za ka gani ai.
Ya kuke gane?
Yawa, abin da yasa za mu ganewa, mutum ne katin kare shi ya saba baka, sai mutum sai a ƙarƙashin ƙasa ko ya take kafa shi kana kallon shi, ko kuma ya sa hannu ya ɗan taɓa shi. Ai wannan ya nuna maka cewa kar a baka. To lalle ku zaka ce ubanka ko dan zaka ji kalmomi insha Allah.
Abu na ƙarshe Labaran, za mu iya cewa kamar yadda kai mana bayanin 'yan dambe da kuma damben yanzu da na da da kuma 'yan dambe masu kyauta da kuma damben Ramadan. To abu na ƙarshe, yaya kuke jin ku makaɗa a junanku? Kusan za mu iya cewa makaɗa suna da wani abu, ba za mu ce hasada ba, amma za mu iya cewa kowa dai yana jin shi shine. Haka ne? To ya kuke ji idan yau ga wani makaɗi Ya tashi ko ya ma zamba ko kuma yana nuna da shi gaba yake daga ko ya kuke jin irin waɗannan makaɗa ɗin?
Eh, ni gaskiya babu makaɗin da zan aje yau a duniyan nan in ce mai wai ina jin haushin shi, amma fa kada ran kada ham, kar ka taɓa ni, kar in taɓa ka. Mu tsaya mu inganta sana'ar mu. Abinda an rabonka ban isa in hana ba, abinda an rabonka ban isa in hana ma ba. Amma haka kuskura ka zage ni, bakin nan baka fi ni shi ba, to lallai ko za mu tona ma juna asiri, kowa zai ji mu, ba abinda idame ni.
Wani sa'in zaka ga makaɗi ma ba gida ɗaya kuke ba, amma sai hasada ta dinga shigowa. Me yake kawo haka?
To ai hasada ita kuma abin da ya zamanto tsinannen abu, ai duk mai hasada dan banza ne. Ban koya maka ba, baka koya min ba, sannan sana'a ga tamu ta zama ɗaya. Ila Allah ya baka ni abin da Allah bai bani ba, ko kuma ni Allah ya bani abin da Allah bai baka ba. In kai hasada ta da wa kai? Ƙarshen ta ma yanzu kamar abin da ke damu muke na Najeriya gaba ɗaya ko kuma duniya gaba ɗaya, babu abin da ke kashe mu irin hasada.
Haka ne.
Wani wa duk wanda yake da kaza bai isa yana ka kaza ba, kai ma wani ɗin nan da yake kaza bai isa yana ka kaza ba. To duk wanda kaga yana sa hasada a cikin zuciyar shi, babu jahili, babu dabba wanda bai san kanshi ba irin mai hasadarka.
Haka ne. Misali Labaran Ɗan Gwamba, abu na ƙarshe shine kai makaɗi ne, kuma kowanne mutum akwai irin abin da ya fi so. Me ka fi so a rayuwa?
To ni rayuwa na fi so idan Allah ya haɗa ni da mutum in tsare hakken shi, ya tsare hakkena, kar in musguna mai, kada ya musguna min. Sannan mutum idan na kuskure ka, na fi son ka zo ka iske ni gaba da gaba, ba faɗa ba, ba wani abu ba, wani abu kaza da kai min ban ji daɗi ba. Ni ma idan ta kama, tun da zama wani abu ne na daban, dole ne fa baya yiwuwa diyan da ka iya zama ka ce baka kuskuren wani. Idan kuma Allah ya kaddari ni ma ka kuskure ni, haka zan tashi gaba gadi, ba faɗa ba, ba wani abu, wani abu kaza da kai min ban ji daɗi ba. Kaga idan akwai ƙaunar zama tsakaninmu da juna, kowa zai kiyaye abin da ke cutarwa ne.
Wanne kalar abinci Ɗan Gwamba ya fi so?
Ta aini ba ƙauye ne dama. Ni na fi son tuwo ko da yaushe.
Yanzu
In Aisha ta za ta yi min tuwo so 100 bai taɓa damuna ba, sai dai ita abin da take ra'ayi, ran da ta ce min tana ra'ayin kaza, in ce to bismillah, ba abin da ya dame ni.
Yanzu kamar nan da kake bariki, idan kai kamar kwana 7 ko wata 1 baka ci tuwo ba, ya kake ji?
Ba zan iya ba ma, ba zai yiwu ba ma. In dai ina lafiya ta lau, ba zai yiwu ba ma.
Baka iya.
Ni kwana 5 ma ba zai yiwu ba ya zama tuwo ban ci tuwo ba, ba zai yiwu ba.
‘Ya'yan Labaran nawa ne?
‘Ya'yana to wa'anda dai Allah ya kaddari marigayiya ta ban min, akwai Lawali, akwai Ubaida, akwai Abubakar. Yanzu nan ita kuma amaryata akwai Zara, akwai Aminu.
Haka ne. Abu na ƙarshe Labaran, na san shine mutane za su ƙara so su ji nambar waya. Za ka ƙara maimaita wannan nambar waya kamar yadda aka saba.
Lambar waya ta dai, ɗan kallo, iyayen gidana, masoyana, ita ce 070 62 76, a'a, na kuskure.
To sake maimaita.
070 62 78 67 59.
Sake maimaita.
070 62 78 68 67.
Sake maimaita.
0 0 70 62 62 8. Kai, da Hausa dai tana ta yi min wuya.
To maimaita da Turancin sau ɗaya.
070 62 78 67 59.
Haka ne. To masu kallon mu, wannan wani ɓangare ne kuma da muka ƙara tattauna da Alhaji Labaran Dan Gwamba, Dan Gwamba. Mutane ko mun afuwa dai, kusan sunan bana faɗa sa daidai. Mun tattauna da shi, za ku ci gaba da bin mu a wannan lokaci da kuma wani lokacin idan muka ƙara samun damar wani bigire na ƙara tattaunawa da Alhaji Labaran Dan Gwamba, makaɗin dambe kuma galadiman damban, wato galadima na makaɗan damben Najeriya. Alhaji Labaran Dan Gwamba, mun gode. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu sake neman ka.
To akwai sauran magana ɗaya da nake son in wa 'yan uwana da abokan arziki, shine su yi haƙuri da mu don Allah. In dan sun ka ji mun yi kuskure ga magana, don Allah su yi muna uzuri.
To insha Allah.
Don halin ɗan adam.
To mun gode Alhaji Labaran
Halin rayuwa.